بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratu Ali Imran. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. 297. Na'am. Naharu na huɗu, me ya faru? Haka layi na huɗu, shi ma dai an gani. A kuma? To. Da kaga da suka ce sayyiduna, ya nuna bai ji daɗi ba, suka yi suke bani suka ce, "Anta afdaluna." Ai, kai ne fiyayyenmu, dole mu ce maka sayyidu, ƙaulan wurin magana. La yantiqu anil hawa. Fasaha kuma Allah ya bashi ita. Wa a'azamuna fiha qawlan. A'azamuna qawlan, kai ne mafificin mu kyauta.
A wannan duniya. Tun dan ana maganar kyauta aka je kan Annabi Muhammadu, ai sai dai a yi fatiha a tashi. An gama kyauta. Mai ba da raƙuma ɗari ɗari. Suke ce kaji. Ko kaza aka baka guda 100, ai an baka abu. Sannan abubuwa dai ga su nan ba su lissafuwa. Saboda haka nan qala Rasulullahi liyaqul ahadukum bi qawlihi. Ɗayan ku ya ci gaba da faɗin maganarsa. Wannan tun da dai kada iya a tsallake iyaka. Irin wannan yabo kowane ku ci gaba da yi. Bi qawli daidai irin wannan abana wala yastajriyannakum shaytan. Kada shaytan ya zo ya gara ku, ya fitar da ku au shayatin daga abin da ke daidai. A yi hattara kaffa kaffa sai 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 sai. Insha Allah. Yanzu ga mu a Ali Imran. Ana dubawa ƙasa za ga ya ba da wani hashiya. Summiyat hadhihi sura al-karima bi surati Ali Imran. An kira wannan sura mai albarka da suna Sura iyalan Imrana. Tunda mu'azamin abin da ke ciki an ba da labarinsu. Lima fiha min zikri usrati Ali Imran. Saboda abubuwan da ke cikin sura na ambaton iyalan gidan Imran. Wa fadliha, da falalan gidan. Domin nan gidan aka samu wanda aka samu. In an je ƙarshe sai a ce gidan aka samu Annabi Isa. Wa qad jaa dhikru Imran. Labarin Imrana ya zo fi hadhihi sura marrataini kafin iyalan. Fi ayataini mutataliyataini fi qawlihi ta'ala. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Adam da Nuhu da ala Ibrahim da ala Imran sallallahu alaihi wasallam ala alamin akan halittun duniya gaba ɗaya na zamaninsu. In aka wuce wani zamanin za ka tadda wani kuma yana gabansu. Zamanin jikansu Annabi Muhammad shi da ya shallake dukkan zamunna. Zurriyatan ba'daha min ba'd. Zurriya ce wanda Allah ya harta, iyalai ne, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, sashen su daga sashi. Shi isa a nan ake son tarbiyyan gida, a tarbiyyanci 'ya'ya, jikoki masu biyo baya. In za ka ba da aure ka san ina ka kai ‘yarka. Idan za ka karɓi kuma aure ka san ‘yar wa ka auro. Ba kawai auro kallon fata kallon wane ne ba, i za a duba wannan kuma a duba addini. Wallahu sami'u. Allah mai jin abubuwan duk da ake faɗi ne. Alimu masani ne da duk abin da ke gudanawa. Idh qalat imra'atu Imran, sannan ka tuna musu lokacin da matar Imrana take cewa rabbi, kaga gida mai albarka. Rabbi ma'ana ya rabbi inni nazartu laka ma fi batni. Nayi alwashi maka abin da ke cikina. Ma'ana ta bayar da shi. Yau mutane in kaga sun ba da ɗa sai an kai shi boko ya gagara. An kai shi ina ya gagara. A anguwa ya fitini anguwa sai a ɗauko shi a kawo malam. Ga shi dan mun baka shi. Mu yanzu ba ma ruwan mutum komai an bar maka shi. Da za ka bi, ka bi Allah ya baka sa'a ka gyara shi, yanzu za su zo su ɗauki. Bari na baku labarin wani ɗan uwana ba.
Idin ka tara yan iska titi. Ainihin kangararru yana karantar da su, da suka bana aka fara jin wannan yana da izufi 20, wancan na da 30, wannan ya kusa haɗawa, wannan na da kaza, sai ka ga dangi sun taso daga gari kaza, dangi suka zo za su tafi da shi. Kai kuma mallam Allah saka ma da alheri. Yanzu an sama masa makaranta, bayan da can ya je makarantar ya kasa yi. Amma yanzu da aka har zai iya haddan Alƙur'ani, ya kwana tilawa, ya kwana karatu, a in an kai shi boko zai iya amfani. Sai a ɗauke shi daga Alƙur'ani a mai da shi can. Ita ba haka ba ne ba, kafin ma a haife shi. In za ka bayar, ka ba da na kirki. Allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Zai wahala a kawo a ba masallaci ko a ba islamiyya wanda ke cin 180, banda 100, 70, 80, 90. Ran da ta ɓaci ike da 60. To wannan ɗa ya fi wuce yi musulunci. Sai dai a tura shi can inda za a tura shi. Fa subhanallah. An bar wa addini sokaye. Wanda ya gagara, ya gagara, ya gagara a ƙarshe. Kila ma taɓa kisan kai. Ya yi nisa a shaye-shaye. Sai ga galiban ma mata ke zuwa ba iyayen maza ba. Ana kuka a taimake wannan yaro ya gagara, me za a ba da? Shi ai harka ba ta kuɗi, tarbiyya ce ba a sayar da ita. Kin gama kashe shi kuma sannan za ki ɗauko ki kawo mana. Amma bai kamata ba, harka ce ta musulunci. Sai dai ka yi abin da kake iyawa. Amma ita ka dubi dai ‘yar irin wannan gida. Tana da ciki, ta ce ta yi alwashin cikin nan ta ba da shi wa Allah. Ba zai yi aikin gwamnati ba, ba zai yi wa ayyukan irin na duniya ba, ba zai yi komai ba, shi kawai hidiman addini zai yi. Zai yi karatu, zai karantar, zai hidima. Hatta maganan aure da menene shi ya sa kansa, in yana so kuma ya rage nashi, shi ma kansa aure na daga cikin addini. Amma ta ɗauka ta ba da shi tun kafin ya zo duniya. Nazartu lak ma fi batni muharraran, an ‘yantar da shi daga aikin duniya, baya aikin duniya. Duk aiki da zai yi to sai dai na Allah, daga da'awa sai limanci, sai da'awa sai limanci. Fataqabbal minni. Ta ce, ya Allah, ka karɓa min wannan hidaya tawa ko hadiyya da na yi maka. Mata Imranu na nan, a kwana a tashi, a kwana a tashi, yana tana da sauran du'a nata, innaka antas sami'ul alim. Kai mai ji ne, kana jin magana nan da nake, inda nake. Kai masani ne, ka san inda nake, in a ɗaki ne, in a masallaci ne, ka san inda nake. Ka san du'a yayi du'a. Ya laita qaumana ya'lamun. An ba mu labarin matar Imrana mata, saboda koma ku yi irinta. Wancan al'umma duk da aka faɗi, ainihin fa bi hudahu muqtadi. Iqtadi bi hudahum, mu yi koyi da tarbiyyarsu. Za mu rabauta kamar yadda suka rabauta. Amma a ce yau da kila da zai lizimci makaranta, masallaci kullum menene, sai ka ga ana jejanta ba take dangi kullum yana masallaci. Wancan yanzu ya ci kansila, wancan yanzu ya gama karatunsa yana Abuja, wancan ya tafi wuri kaza, fa subhanallah. Ka taqabba ga wannan an ba da shi ga Allah. Yanzu kana iya ba da shi wa Allah, mata ka ta hana. Ko a bashi shi bai je yayi na Allah ba, bai bashi yayi na duniyan ba. Me ya faru? Kai da a can ne kuke wahayi wa juna? Shi bai yi na duniyan ba, shi bai yi na lahiran ba. Saboda kada Allah kana jin maganar nan tawa, kana ganin inda nake. To nan kun ga an yi maganar Ala Imrana, Sai ga wani magana mun tsinta a tsakiya kuma wacce take tana nema ta shafe maganganun, amma duka guda ɗaya ne, iyalan gida masu albarka. Ba duniya take roƙo ba, ba mulki take roƙo ba, a'a, addini ya zo yi jagorancin addini. Wa thabata tasmiyatuha bi hadha al-ism. Kiranta wannan suna ainihin ya tabbata, mana tasmiyatuha bi hadha al-ism, suran kenan. Ainihin kiran wannan sura, suratu Ali Imran, ya tabbata fi hadisin Rasul. Saboda sunayen surori ai ƙayyadaddu ne, da tauqifiyai ne, sai yadda Allah ya faɗi, yadda Annabi ya faɗi. A fi ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 4551. Muslim fi sahihihi, hadisi na 763. Min hadisin Nawas ibn Sam'an al-Kilabi radiyallahu anhu. Qala: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به، تقدمه سورة البقرة وآل عمران. Wato za a zo da Alƙur'ani gobe kiyama. Kenan Ƙur'ani gashi hissi ne, yana ji, yana gani, yana magana, za a zo da shi gobe kiyama. Yawmal qiyamati wa ahluhu allazina, da iyalan ma'abuta Qur'ani. Qur'ani wa ahluhu allazina kanu ya'maluna bihi, masu aiki da Alqur'ani, wanda suke aiki da Alqur'ani. Taqaddumuhu suratul Baqara wa Ali Imran. Surar Baqara, surar Ali Imran na gaba. Kaga nan aka samu, ashe sunan wannan sunan Ali Imran. Nan abun da ake magana daban, abin da za a zo filin kiyama ne, za su yi ceto, za su yi waye, za su yi waye. Mu kuma a ciki muka gano, oh, ashe sunan wannan sura suratu Ali Imran. Wannan haka aka ji daga Annabi, shi kenan ake kiranta Ali Imran. To wannan kenan akan suratul Baqara, ga su waye a Imranan tukuna, sannan ga Ali Imran, ga abubuwa da suka yi. Wannan dai yana nuna surar tana tattare da manya-manyan abubuwa a gaba. Wa mawdu'uha ar-ra'isi. Wanne ne? Menene shi? Wannan abu babu naka ne akwai. Ko wancan ai ba sai haba Abbas. Madaniyatu za a fasara. Ce ƙala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, ce ba ka fasara ƙalan ba, Allah sarki Malam Umar. Sai da safe ake yin haka. Wannan madaniya wahiya me take mi'ata aya. Amma dai bari a bi nashi a karanta masa. Surar Ali Imran madaniya ce, ma'ana a Madina ta sauka, ba Makkiya ba ce ba. Wahiya mi'ata aya, tana da aya 200. Me kake cewa? Ba magana ba ne ba? To. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take karantarwa za a gani a tsaye a cikinta. Tana karantar da abubuwa da yawa, da yawa, amma babban wanda take ɗauke da shi huwa hujajun ko hijajun wa jadalun ma'al kuffari min al mushrikin. Muqabala ce, hajiyanceceniya ne, hujja wannan ya kawo wannan dalili, wannan ya kawo wannan dalili, tsakanin annabin rahama da kiristoci. Shine hijajun wa jadalun ma'al kuffari min al mushriki wa nafayun lishubuhati, da kore shubuhohi allati tadammanatha, ainihin wanda sauran ta tattaro su, tadammanatha mu'taqidatihi, Wanda kudure-kudurensu ya tattaro shubuhohi al-munharifa, wanda suke karkatattu bata. Aw allati tamma nasaruha haula sihhati risalatin nabi, ko wanda aka gama watsa su a ƙarƙashin ingancin manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An gama magana a gefe, an gama batanci, to shi kenan sura sai ta zo ta ƙaryata su duka, ta fito da gaskiya ta zama gaskiya, ƙarya kuwa ta koma ƙaryar. Ban ji ba? O tsohon kofi ko? Me ce? Wa allati tahmilu. Bacci yake yi.
التي
Ne ƙanana ƙanana. A to allati ta'ammadu nasaraha haula sihhati risalatin nabi. Ma wannan abun yana da daɗi. Wato allati tadammana, yanzu bari a koma baya ɗan kaɗan. Huwa hijajun wa jadalu ma'al kuffari, ya yi daidai da wancan. Minal mushrikina wa nafai shubuhati, ta tattaro kore shubuhohi allati tadammanatha mu'taqidatihim almunharifa, duk muna da wannan. Aw ko a ce allati ta'ammadu nasaraha, wanda suka watsa ta da gangan, tunda abu a shi da gangan, wanda sun watsa shubuhohin da gangan suna sani ba don komai ba, don su sa shakka a addinin da Annabi ya zo da shi, don su sa shakka a Alƙur'ani, shine ta'ammadu, suka yi gangancin nasaruha haula sihhati risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haqiqatu aqidati tauhid, ina ga wancan yadda wannan ne aka samu bambanci, kuma wannan din gaskiya yana da kyau da tsohon zuwa in ba samu sabuwa ba. Allati ta'ammadu nasaraha, ko mu ko me aka ce namu tamma nasaruha zai tafi daidai. Ta'ammadu nasaraha, da gangan suka yi aika aika, wannan ko watsa su ya cika ka wancan ya fi daɗi. Ta'ammadu nasaraha ba gyara ne ban gwada ma kuna iya rubuta wannan ta'ammadu nasaraha, kaga wancan shi ke na riƙe. Na'am. Allati ta'ammadu, ina ga shi ne ya kila ko mai kofi ne yi masa wannan abin da yi. Ta'ammadu ne kawai, wannan tamma sai ya shiga zagaye. Ta'ammadu rikicin bugu ne. Kaga maganar mata fi daɗi haka. Wa nafayul lishubuhati allati tadammanatha mu'taqidatuhu al-munharifa aw allati ta'ammadu nasaraha. Kaga da gangan mushrikan suka yi aika aika, da gangan suka shirya don su bata Qur'ani haula sihhati risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan ta'ammadun yana da kyau. Wa haqiqatu aqidati tauhid, sannan tun da can me take magana, huwa hijaju ko wannan hijajun, kaga sai yanzu nan aka samu magana ta cika. To yanzu za a ƙara wani abu. Na farko dai hijaju wa jadalu ma'al kuffari min al mushrikina wa nafayul lishubuhati allati ta'ammadat ko tadammanatha mu'taqidatuhum al munharifa aw allati ta'ammadu nasaraha haula sihhati risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ɗaya kenan mai kirgawa. Wa haqiqatu aqidati tauhidi Islami, da kuma haƙiƙanin ƙudurin musulunci. Kaga irin wannan ne idan ka samu ka riƙe ko da da kana ce suratu Ali Imran ta ƙunshi muhawarori da mujadaloli da mushrikai da kore shubuhohi wanda suka watsa su da gangan. Sannan abu na biyu, Ta tattaro ƙudurin tauhidi na musulunci, haƙiƙanin meye tauhidi, haƙiƙanin meye ƙudurin da ya kamata ƙudura a tauhidin Islam. Wa ma ya ta'allaqu bi zalika. To wannan shi ma wani ne daban. Yi mana. Tun daga tauhidi can, ga wancan muhawarori, kaga na uku, wa ma ya ta'allaqu bi zalika min inqiyadil umuri. Kaga daban yake wannan, liman ata Allah, sallama al'amura, sallama shugabanci. Ainihin min inqiyadi al'umuri liman ata Allah, ga duk wanda ya da'a ga Allah. Duk wanda ya da'a ga Allah, al'amuransa za su miƙe. Wanda kai bauɗe wa Allah ya sa son rai a zuciyarsa, lamuransa za su damalmale masa. Ba zai daina ganin naƙasa ba, ba zai daina ganin damuwa ba iya rayuwarsa. Ka kuwa na ai akwai fa'ida a karanta sura. Abu nawa kenan? A uku dai ko? Muhawara wannan warware shubuhohi abu ɗaya ne. Da haƙiƙanin tauhidin musulunci, da abun da ya biyo wannan kuwa na sallama al'amura ga wanda duk da'a ga Allah. To wannan kun ga a cikin baka yake, masu tsoho ba za ku same shi ba. Gashi nan za a faɗe shi. A ya buɗe baka don ina so ya sa maganansa a ciki. Wannan ba ta malam bace ba. Wa min dhalika ma ya ta'allaqu bil maghazi wal jihad fi sabilillah. Daga nan akwai abubuwan da ke da alaƙa da yaƙe-yaƙe da jihadin ɗaga kalmar Allah. Wannan shi ma ya kaga wata fa'ida ce mai zaman kanta. Ka ƙara wa adamun qiyadiha liman asahu, da rashin yin biyayya ga duk wanda ya saba wa Allah. Duk inda kake da mutum ku zauna tare, amma daga inda ya saba wa Allah to a bata. Kowa ya kama gaban shi in dai ba za a gyara ba. Wanda isa ke saba wa Allah, ko mata ce, ko mijin ne, ko mene ce, a wane in ma ka gyara wa in ma kowa ya kama gaban shi. Ban ji ba? Me ice? To aka bar shi shi ya baɗi. Wa qadamin mi ittizamiha ko? Me? Liman asahu. Ko? Wa adam intizam, intizamu ai a filin za'un ne mai girma. Kaga intizamu tsaruwa, tunda kaga can zai kuma ɗauki intizamu. Minin qiyadil umuri liman ata Allah. Miƙewan al'amura ga wanda ya bi Allah. Na ai za ka ga shugabanci, akwai wanda za ka ga in ya kama shugabanci duk abu ya baje masa, bai bi Allah ba. Duk wanda ya bi Allah za ka ga lamarinsa, yanzu mu tsaya ma kila kan ɓangaren mu. Idan shugaban makaranta ne za ka ga lamarinsa na miƙewa. Tsakaninsa da malamansa za a samu haɗin kai. Tsakaninsa da iyayen 'ya'ya za a samu haɗin kai daidai gwargwado. Tsakaninsa da 'ya'yan kansu na cikin makarantar za ka ga lamarinsa na tafiya shaf, shaf, shaf. Malam ya bi Allah ne. In kuwa kaga ka samu burkutu barkatai ɗin nan da ake magana tsakaninka da malamai, akwai matsalar iya jagoranci ko kuma dai wani abu haka. Ka tuhumci kanka tukuna, zai yi kai ka saba wa Allah suka saba ma. Sannan kuma in kaga kana samun rashin jito tsakaninka da iyayen su ma, akwai magana a kanka. Kai shugaba kai ne dukkan matsala ke kanka. So lamarin iyaye za ka ga ba za su yi daidai ba. Sannan haka nan tsakaninka da ɗaliban za a samu matsaloli, amma idan ka tsaya ka bi Allah, Allah sai ya lankwaso maka da malaman, sai ya lankwaso maka da iyayen, sai ya lankwaso maka da mu'uzamin ɗaliban. Kaga mu'uzami dama kullum 100% ba kowa ke samun sa ba, ba ma a samun sa. Amma mu'uzami za ga duk inda aka tafi aka je aka dawo za ga Allah ya taimake ka ka shallake. To kaga nan in qiyaduha al'amura kina liman a'a wa adamu inqiyadi wa adamu intizamiha, da rashin Tsaruwan al'amura ga wanda ya saba wa Allah. Wattaba'a waye? Ajib hawahu. Ya bi son ransa, to za ga abubuwa suna juye masa. Za ga harkarsa ta ƙi, malamai babu haɗin kai, a'a, ɗaliban kansu kowa ta baki wani malami Allah ta ne. Ko ina iyaye haka, wane ne haka, ana zanen yamma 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 yamma. Kai shugaba ka tuhumci kanka, akwai matsala a kanka. Ka gyara ayyukanka, ka kyautata tsakaninka da Allah. Jama'a, ba kawai iya rubutawa ne ba, iya tsarawa ne ba, a takawa ne. Idan ka bi Allah, za ga Allah na taimakon ka, al'amuranka na tafiya. Shine ittaqullaha yu'allimukum Allah. Idan ku ka bar Allah, za ka ga ga ka gwani, ka yi karatu, ka yi menene, amma lamarinka ya zama barkatai. Wannan intizam ya yi dai, in kiyadu ma zai yi daidai, da Allah ko wani kofi ya ɗauko a wannan, amma intizamun a tsohon ya ma fi daɗi shi ma gaskiya. Daga nazama, kaga abubuwa ba za su tsaru ba ga duk wanda ba Allah. An ba shi makaranta ta watsi, an ba shi shago ya watsi, an damƙa masa kamfani kaza, shekara ta ƙare ba zai iya biyan haya ba. Shekara guda yana gudanar da kasuwanci ne menene, amma gashi nan bai ajiye kuɗin haya ba. Ai kaga sai a sai da shago, sai rufe shago, an dai fidda albashi. Albashi ya zama dole ko don karan kansu ai sa ya su tsara albashi, amma kaga kaza shekararsa 10 ba ci gaba. Waye da laifi? Au ba ku gane ba? Ciwa shugaba ne. Shugaban na akwai matsaloli tsakaninsa da Allah, ya sa abubuwa suka watse masa. Wancan ku dai ƙaru kullum in an yi ƙididdiga za a samu an biya albashi kaza, an yi kaza, albashi kaɗai, ko kuma an tara kuɗi a shekara miliyan kaza. Tunda ana da tam uku, ko kuma ana iya ƙarawa, ko ana menene, an yi dai lissafi sau uku, gaba ɗaya an tara, an biya albashi kaza, an sai kaya kaza, an yi gyara da kaza. Kaga an kwashe kaza a cikin miliyan kaza, yanzu sauran lala miliyan kaza. Wannan duka raran nan ainihin me yake da suna? Rara ne daga wancan. Kaga ko masu bidiyo, za a tsallake ku ne. Nawa kuka samu a shekara? Nawa kuka tara? Nawa kuka kashe? Ƙarshenta ma ci bashi kuka ciwo. Mai kaset, nawa ka tara? Nawa ka kashe wajen gyare-gyare? Sabon inji nawa ka saya? Kai wane ne? Yau ga raran tsaban kuɗi ka ajiyewa ƙarƙashin laburare. Nawa kuka ka tara? Shugabanki nawa ya ajiye? Nawa aka kashe? Menene aka kashe? Laburare aka ga wurin sana'a ne daban-daban. Ya kamata ka ga masana'antar littattafai da maganan photocopy da maganan ya dace zama ƙarƙashin laburare yake. To amma sun da ba a sani ba aka tafi wancan ya riga, to sai a ce kai photocopy ya zo kai lissafin abin da aka samu. Nawa aka yi kaza, nawa aka yi kaza, an ƙwace. To don haka nan ko da ina yi kana ana iya rabawa. Kuna yin photocopy, kuna kaza, wurin sana'a ne babba. Yawan photocopy makaranta wanda yake gudanawa ƙarshe sai an je waje. Photocopy ya kamata a ce da asibiti da makaranta da makarantu kaf ba a fita a kai takarda falle ɗayan photocopy waje. Sai dai in an gama na makaranta suna shigowa ana masu, ana tara kuɗi, ana abin nan ɗin gare su. To kaga nan za a ce eh, a cibiyar markas na da rai, tana motsawa. Noma nawa aka kashe, nawa aka samu, yanzu ana da nawa, ana da amfani na shekara kaza a jibge.
Saboda menene? Ba dole ne a dinga sayarwa ba, don ba a san mai yiwuwa za ta ɓaci. Kila sai an dawo ana cewa akwai sauran abinci a tattabi na sayarwa. Kasuwa ya ƙare, an shekara ba a yi ruwa ba. Ga a ce tun ba a fara ruwa ba, ruwa ya fara cin gari, to ko kaka ce ta yi. Kai kaga da ban tsoro. Kila damina ce ma ta ƙare. Allahu alam, kila kuma da saura. To in aka ce ko yanzu damina ta ƙare, ka san wani wurin ma ba a shuka ba. Ko? To ka kuwa menene za a yi? Abincin gidanka sai ka ajiye. Shi ne muke cewa ya dace duk wani mai gida a ce kana da abincin da za ka ci aƙalla na shekara 3. Aƙalla kana da abin da za ka ci a gidanka shekara 3. In ka ci kullum a zama na shekara kake tarawa, idan shekara 3 ta ƙare, tun da nan ne gejinka, sai ka sayar da saura, ka ajiye saura tun da na gaba ya zo. A haka don a kwana a tashi, a kwana a tashi, ba fa kullum za a dinga kwana a gado ba. An taɓa yunwa kuma za a ƙara yunwa. An taɓa fari, ba a yi kaza ba a duniya, gari kaza ya shekara kaza ba ruwan sama. Gari kaza ya shekara kaza babu ruwan sama. To kenta a ce garin ya iya shanyewa, suna da abinci. Mutanen duniya suna nan suna tarawa, ina ga mu ne dai kila ko Hausawa ko kuma ban san masu tarawa ne ba, za ka iske ko rikici aka yi a gari aka kwana 7 ba kasuwa. Sai gaji an ce an tagayyara, don Allah a yi sulhu daga rikicin nan. Bai kamata wannan ba, yau ga mutane sun koma suna cin takarda, suna ce menene aka yi kwana 7 ya zama rikici, yaya aka shekara 7? Ai an yi hijira. Masu mutuwa sun mutu. To ka ko ba komai a kama a ci a cinye, a ci a cinye, ya kamata ana ajiyewa. To ka ko inda a ina za a karantar da ajiyewa? A masallaci ko? Ku masallaci kun ce ku ne cibiya ce ta Allah. To ai mutane, akwai mutane a wurin ko mutum mutumai ne? In akwai mutane to ya kamata ana da wani aji. Ko da akalla tsaya na shekara 3. Idan baɗi ta zo sai a ɗauki wani abinci a sayar, a sake kuma noma wani. Nomawa aka yi, ba a kasuwa aka saya ba. Nomawa aka yi. Ana da wake, ana da gyaɗa, so samu ne, ina lissafa ba wai masallacin na da shi ba. Ana da masara, ana da gero, ana da dawa. Kaga wannan su to yayi kaɗan. To ya kamata masallaci ya ƙwace filin shi. Shi kuma su to ya tsallaka. A nemi inda za a je shi, inda za a yi shi narkeke. Ai ya kamata ma a ce in an tashi yin wannan su to a yi ƙarƙashin ƙasa tukuna ko. A fafe ƙasan, a yi rami inda za a yi hawa biyu a ƙasa, sannan a zo a ɗora shi sama. Ka san ku can za a dinga kai abinci inda ba zai ƙwari ba. Ba iskar da zai ƙwari. Da saboda haka nan ya zamto in an tashi sai dama tireloli ne za a dinga ɗauka. Tireloli ne a sai da na ƙarƙashin ƙasa, sannan a tura na sama ya koma ƙasa, ko a zai san uslubi. Wannan samun ya fi wahala daga tsarawa. Wannan tsarawa za a iya tsarawa. Wannan al'ummar musulmai haka musulunci ke kira mu ma'aikata. Ga ma ka same shi wani a aikace ga Annabi Yusuf. Shin labari ne aka ba mu a banza? Mu yi tanadi irin nashi. Shi isa ba irin addinin musulunci an tattaro talhisin khulasatu jami'il adayani allati waqa'at. Duk wani addini da ya auku a nan duniya inda na Allah ne, to musulunci samaransa ne. Sannan aka zo aka ƙara masa da nashi. To saboda haka nan wannan shine in qiyaduha zai ɗauki intizamuha, zai zama ribar ƙafa shi ma ai. Intizamu ɗin. Kai ba ka rubuta. Ba ka rubuta. Ko irin ku ne me in ya sai sabo sai ya ba da tsohon. To ka ba mu tsohon.
Ni ma ba tsohon ne yasa kada a waye gari wannan nake karantawa manta wani. Ba dan albarkar jama'a ba, ai kaga mutum ba zai iya sani ba. Intizamuha. Ragaman mulki, mulki bai tsaruwa ga wanda bai bi Allah ba. Mutane ba za su masa da'a ba, tunda da'a a hannun Allah take. A hannun Allah take. Wanda ku duk isa wa Allah ba za a bi shi ba. Kama tadinu tudanu. Yadda baka bi wani ba kai ma ba za a bi ka ba. Yadda baka bi Allah ba kai ma ba za a bi ka ba, tunda Allah ya tsara za a bi shi, sannan za a bi halittunsa, ya tsaro waɗanda za a yi musu da'a. In dai baka yi wani da'a ba, ba yadda za a yi ma da'a. Idan baka yi wa iyayenka da'a ba, ‘ya'yanka ba za su yi maka da'a ba. Idan baka yi wa mamanka da'a ba, matarka ba za ta yi maka da'a ba. Don haka ku zauna tsiya-tsiya a rasa me dalili. In ma ka sake ta ka ɗebo wata, abin da zai sake faruwa kenan, tun da halin na tare da kai. Duk girgin ka duk menene, sai a waye gari duk abin da za ka aikata ma sai ya zama tsiya, ana baƙin ciki da shi, ya zama jaraba, ya zama hayyata, ya zama mayata. Ba a gano bakin zaren ba, ashe iyayenka ka yi wa haka, malamanka ka yi wa haka. Bakka ne kana iya saba malaminka lafiya lafiya kaman ba komai, na Allah sai ka tara mana ɗalibanka, kai ma sai ka ga abin da ka yi wa malaminka sai ka gan shi. Wannan tabbas ne, Allahumma illa in ka tuba. To sai dai laifi yana nan, amma tuban a karɓa yaushe ake karɓa? Allah tuba wani ba kawai za ka ce Allah na tuba shikenan an ƙare tafi. Ka je ka ɗauki babin tuba. To don haka nan al'amura ba za su miƙu ba ga duk wanda bai yi wa Allah ɗa'a ba. To wannan shi ne ainihin maganan malam ko iyakacin ta kenan nan. Eh, saboda haka nan wancan yanzu magana kaga an buɗe baka. ‘Yan kun gan shi, kun gan shi? In ka dubi can ƙarshe za ka akwai wani baka. Wannan yana nuna magana mai tarjaman ne. Shehi Abubakar. Wa qad tanawalat, wancan ita maganan malam ce na mawdu'uhar ra'isi, kaga babban abin da take koyarwa kenan, in muna son mu gane nawa kenan. Bari ni in faɗo nawa. Gaddama ja in ja da Kiristoci, faɗi in faɗa da aka dinga yi da mushrikai da wane ne, da kawar da duk wata shubuhohi. Waye mai na biyu? Ai karatu in ba a wancan haɗe yake shubuha da wancan da baya. A ƙidar karatu haka yi hakikatar tauhidi, hakikanin tauhidin musulunci. Da abin da wa ma ya ta'allaku bi kai wannan abu shi haka, sai kuma wancan abin da ke da alaƙa da an gama yaƙe ba abun nan da ɗa'a ga duk wanda yi wa Allah ɗa'a, da kuma rashin ɗa'a ga duk wanda ya saba wa Allah. To kaga wannan sura tana koyar da na kaga ai za a yi maka biyayya kai wa Allah biyayya. Za a watsa maka lamarin ka ba zai tafi da kyau ba, gidanka ba ka iya jan shi, control ɗinsa, don baka yi wa Allah ɗa'a ba. Shine dalili ka faɗi ‘ya'yanka su musanta. To wannan shine abin da sura take koyarwa kenan. Babban, amma akwai abubuwa. Sai shi mai ta'alikin haka ya buɗe baka ishe ga maganar shi. Wa qad tanawalat suratul haditha, sura nan ta ɗauko labari, ta taɓo labari an ba'd al-ahkam shar'iyyati, wasu daga hukunce-hukuncen shari'a, ka faradiyatil jihadi. Nan sura aka samu wajibcin jihadi. Jihadin daga kalman Allah, tsare addinin Allah dole ne akan musulmai. Kare ƙasashen musulmai, kare masallatan musulmai, kare dukiyar musulmai, amma na farko kare addinin musulmai. Wa umurar riba, kuma surar ta yi bayanin riba, haramcinta da illarta da ta'asarta. Suran kuna ƙirga shi shi ma? Kuna shi wanda ya faɗi. Na farko dai wajabcin jihadi ko, kuma ta taɓo wa ɓangaren maganar riba, illar riba.
Da hukuncinta. Sannan surar ta taɓo wanda ba sa ba da zakka. Attajirai masu dinari ne da azurfa, a'a makiyaya ne masu kiwon shanu ko awakai ko tumakai ko raƙuma, a'a masu arzikin noma ne. Amfanin gona shi ma in ya kai ga yadda ake to duk dai wanda ya hana zakka ga makoman shi. Kama ta haddasa a an gazwati Badar, kuma ta yi bayanin yaƙin Badar. Wa Uhud, ta yi bayanin yaƙin Uhud. Duka waɗannan manya-manyan yaƙe ne, yaƙe-yaƙe ne wanda ake koyon addini daga gare su, koyon yadda za a gudanar. Wa darbul amsali, ta buga misalai lil kuffari bima hasala fihima, da abubuwan da suka auku cikin su. Wa amara al muslimina, Allah ya umarci musulmai bi fada'il al a'mali, a ainihin da falalan ayyuka, min bazalil mali, musamman ba da dukiya, fi muwasatil umma wal ihsan, don taimakon al'umma da kuma kyautatawa. Wa tarkil bukhli, sura ta yi gargaɗi, lalle ta yi umarni a daina ruwa. Wa mazammatin riba, kuma sura ta yi cikakken zargin riba. Wa khutimatis sura, kuma ta karkare surar yanzu bi ayati tafkiri, da ayoyin tunani. Tafakkaru fi malakuti samawati, a masarautan sammai, masarautan ƙasa, ikon Allah, duba duba abubuwa wanda za su gamsar da Allah ɗaya ne. To wannan ainihin sura kenan, ko kuma mu shimfiɗa sura. Wannan ke nuna mana lalle akwai karatu a cikin suran nan. Ko iya nan aka tsaya, za ka so kai ka tafi ka samu malami maka bayanin waɗannan abubuwan. Duk abun da kake a duniya ya kamata ka bashi ka karanta wannan sura, karance karance duk da ke gabanka, to ka tsaya ka yi wa wannan suran karatun ƙwaƙwaf, karatun bin diddigi, za ta gyara maka lahirarka da duniyarka. Tunda abin da ake nema lahira, to duniyar ma ba za a manta ta ba. Sai za ka ce wa ƙaruna, ka nemi lahira da dukiyar da Allah ya baka, amma kada ka bar kasonka na duniya. Shi ma in ka ci babu laifi, ba laifi ka yi tufafi, ba laifi ka yi gida, ba laifi ka ci, ba laifi ka yi aure, ka yi duka irin waɗannan abubuwa, ka manta su. Amma ka nemi yadda Allah da gaba ɗayan dukiyarka. Daga zauna kana jibgawa yaya, ‘ya'yan nan ga irin yadda suke. Allahumma illa in ka gansu ka san su. To wannan kenan. Nan sai surar. Aya ta farko tana ce alif lam mim. Wannan haruffa alifun da lamun da mimun, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah ɗai, in an ce ɗai, Allah kaɗai ya san manufansa da waɗannan haruffa. Amma mun yi imani bai faɗe su haka kawai ba, amma ya bar wa kansa saninsu. Li'annahu, wancan maganar malam, duk inda ka gaba ka to na ƙari mai bayani ne. Li'annahu lam yarid fi ta'wiliha shay'un sarih. Lam yarid shay'un sarihun fi ta'wiliha, wani abu bayyananne bai zo a fasara su ba. Min kitabillahi, a ce ga aya kaza ta warware waɗannan haruffa, aw min sunnati rasulillahi, ko daga sunnan manzon Allah. Wa taqaddama al-kalam, magana ta gabata, ala al-huruf al-muqatta'a tun farkon suratul baqara, min awwal suratul baqara. Faraji in shi'ita tawassu'an, in kana son faɗaɗa ilimin ka sai ka koma ka karanto. Ba mamaki yau ne ma ka fara zuwa. To kaga ma in yau ka fara zuwa, an ce ma gashi can a baya karatun musalsal ne, sai ka koma ka ɗauko na bayan can, za ka samu fa'idan sanin wannan. Wannan kenan. Sai aya ta biyu, Allahu la ilaha illa huwal hayy. Allah shine Allah wanda babu wani abin bautawan gaske Sai shi kaɗai, ai sai an ƙara kaɗai, sai shi kaɗai. Kuma Allah rayayye, huwal hayyu, shine rayayye. Duk wani suna a cikin na zatin Allah yana cikin alhayyu. Yasa idan ka roƙi Allah da alhayyu, alƙayyumu na cikin duk wani suna na aiki na cikin qayyum. In ka roƙi Allah da sunan nan guda biyu, ana cewa su ne ismullahi al'azam, ya hayyu ya qayyum. Ka haɗa su, to sai ka ne roƙi bi rahmatika astaghisu, ina neman agaji da rahamanka, ko ya hayyu ya qayyum astaghisu bi nuri wajhikal karim an tunawwirani duniyaya wa ukhraya, ko dai wani abu da ya kama da irin wannan. Don haka nan wannan alhayyu shine suna ne na Allah rayayye wanda baya mutuwa. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqita'u. Alladhi la yamutu, alqayyum, tsayayye. Dukkan wani abu da ka sani Allah ya tsayar da shi. Makarantar nan namu Allah ne ya tsaya mana, da ta watsa. Yana jin mun shekara za ta kai 40. Tunda wannan Raddul Azhan na ga mun masa sauka za ta kai 5. Sauka mu ɗauko daga Fatiha mu zo mu sauka, mu ɗauko daga Fatiha mu sauka, a munasabobi daban-daban mun masa sauka na ga zai fi 5. Kuma har yanzu gashi nan da daɗinsa. Saboda haka nan Allah tsaye ne, kuma shi ne ya tsayar da duk abin da ya tsaya. Allah ya tsayar da sama inda take, shi ya tsayar da duniyan nan, da zai sake ta ya sake ta da ta ɓata. Kamar inda za ka mulmula labarin ka ka rubuta ka wurga a cikin intanet, a yanan gizo, wata ran a neme shi a rasa. Ina yake? Ya ɓata. Ka kira ta, da Allah wani labari na mai kama da kaza, mai kama da kaza, na baki ajiya, ta ce a ɓata. To in banda ba don Allah ne ya riƙe duk irin sabon irin za ka yana nuna maka kai ya daɗa sanar da kai Allah. Duk wani abin da ka ƙirƙiro. Saboda kana inda za Allah zai saki duniyar nan da ta ɓata. Guda bakwai nan da sun ɓata a sarari. Sai dai shi da yake ba abin da ke ɓace masa. Samman nan guda bakwai da zai sake su ya ba su da sun ɓata a sarari. Tunda aka ga yawo suke kamar yadda wancan abun ɗin yake yawo. Da sun ɓata ɓat. Ta Allahu kabir. Ba isa ake ce Allahu akbar. In kana faɗin Allahu akbar wannan ya zo maka. Kai, Allah laysa kamithlihi shay. Wallahi babu wani abu irin Allah. Shi kaɗai yake tabbas, ba shi da abokin tarayya. La sharika lahu. To saboda kana shine tsayayye akan komai. Sai ne mun kawo wannan ne zai zama ka dubi tun daga ina ne muke ta. Ina ga mun fara tafsirin nan tun daga muna ma Tudun Nufa mun taɓa, amma na Tudun Nufa ba a sashe lissafi. Na Tudun Nufa ba a sashe cikin lissafi, amma na shekarun da zuwa nan tun na ga ya fi shekara 30. Mana wannan karatun ɗin. Kuma Allah ya tsaya masa ba a fasa ba, in ma an fasa ruwa ma bai sa mu fasa. To daga nan yi ake, yi ake sai nadir. To Allah dai ya yarda. Ba wai mai yin ne ba, ba mai yin ba ne ba, Allah ne ya yarda wa mai yin. Ya riƙe masa yin, muna roƙonsa kuma ya daɗa riƙe mana. Har zuwa mu mutu a kai, domin mu tashi a kai, mu sadu da manzon Allah a kai. Daga nan mu ɗunguma mu sadu da Allah, kuma Allah ya karɓa abin da muka yi, ya yafe kurakuran. Saboda haka nan Allah ba abin bautawan gaske sai shi, shi rayayye ne baya mutuwa, shi ne yake tsaye akan dukkan komai. Wannan sunayen Allah ne guda biyu ana cewa su ne asal duk inda zaka ji an ce su sai kaga an haɗa da su. Ala kulli ma huwa dunahu bir rizqi, shi yake ciyar da shi. Yanzu ka dubi shekara ka nawa, 60 ko 50, kullum Allah ke ciyar da kai. Babu wata ƙwaya da ka tauna ka ci face Allah ne ya baka ita.
Ka duba in ka tashi in ka samu shinkafa ƙwaya nawa kake ci? Baka taɓa ƙirga ba. Cokali ƙwaya nawa yake ɗauka? To me kaka ƙirga buhun gero? Abin da kake ci ma ka ƙirga wanda zaka san ni'iman Allah da ka ci, ka ci ƙwaya nawa. Ta ilahi tasawwur. Saboda abin da yawa ma ƙwaya nawa ne take ƙosar da kai. To duk wata ƙwaya Allah ne ya baka ita. Wani lokaci baka ƙwayoyin da yawa, in ba rabonka ne ba ka sun watsa ko wuta ta zo ta ƙone ko ruwa zo ya tafi da su, wannan ba rabonka ba ne ba. Wal kala'ati da tsaro. Nan duniyar muna cikin haɗurra, abin da zai kashe ka yana kewaye da kai. Amma Allah ke tsaron ka dare da rana. Ka dubi, ka taɓa ɗauko mai gadi sai wanda ya taɓa ɗauko mai gadi. Ko kuwa dattawan da suka taru a anguwa suka ce mu tara kuɗi a dinga gadin anguwa. Haba, in an taru da wuya su shekara 5 sun watse sun yi faɗa. Wannan ya ce ba zai bayar ba, sai me? Wancan ya ce sai ka bayar ba kai sabo, to shi ke na kayya kayya kayya, to tsofaffi ne ba daman dambe, da yara ne da an yi dambe. Sai dai kawai mutum ya fushi ya sa takalmin sai gida. An kasa ce ba kwa gani Allah bai kasa ba. Yana gadin ka tun kana mani. Hey, yasa ma security yana ga tun kana mani ka zo duniya har ka girma haka, ka gama ƙuruciya, ka koma dattijo, ka koma yau kana tsoho Shehu da ufal azamu. Wata dabiri kuma Allah nake tafiyar da shi. Yanzu shekaran jiya yanzu ana ruwa ko? Jiya ba ruwa ba. Shekaran jiya yanzu garin ya yi sharkar. Wata sarifi da tafiyarwa. Min halin ila hali. Ran da aka zo da ‘yan biyu, wannan na ɗauke da wannan, wannan ɗauke ta ce iko Allah. Yanzu ɗan wata rana su za su tsaya ba za a shiga musu gida ba. Wasu yara sun hana min shigowa gida. Ce wanne ya ce wasu ‘yan biyu. Yanzu kai kuma ka san yayin da aka kawo su, ko motsi ba sa yi. Amma da ransu, in ka kasa kunne za ka ji yana numfashi, in ka juya ce jin, shi kenan ya koma baccinsa. Amma wata rana ka ga sun tsaya da sanduna ƙofar gida, ina za ka ce gidan nan zai shiga, ce to ba za ka shiga ba. Gidanku ne. Maza ba sa shiga, in ka matsa za ka shiga kuwa. Wata rana kuma sai ka kuma sun karyo, sun zama wani abu daban. Wata rana sai ka ga an yi furfura, kowa ya haɗa kai da gwiwa. To duk wannan aikin Allah ne. Ya canza wannan daga hali zuwa hali. Yadda yi wa ɗan adam haka ake wa bishiyoyi, haka ake wa shanu, haka ake wa kare. Kare da yake bai da dogon kaga an ɗauko shi ya yi bala'i ya tsufa ya koma wata ranka tara ya mutu. Duka wannan Allah ne fa'alu lima yurid. Saboda haka nan Allah ne ke da shi ne al-qayyum, al-hayyul qayyum. Aya ta uku. Akwai na ko? To mu je warada fi fadli hadhihi al-aya. Wanne? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ya zo a falalan wannan aya hadithun hasan. Akhrajahu at-Tirmidhi fi sunanihi. Hadisi na 3478. An Asma'a binti Yazid أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اسم الله الأعظم في هاتين الآيتين. Sunan Allah mafi girman na wannan ayoyi guda biyu. Na faɗa muku. Wa ilahukum a ayoyi ne guda biyu ko? Ɗaya ayar wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wannan tana can baya, Suratul Baqara aya 163. Wa Fatihatu Ali Imrana ita ce alif lam mim. Wannan ba a maganar shi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To haka. To wannan kenan. Wai yanzu kuma na tafi da aya ta uku ko?
Nazzala alayka alkitaba bil haqqi. An saukan maka da littafi ya Rasulallah. Wannan littafi sananne ne, Alƙur'an. Mutalabbisan bil haqqi. Yana haɗe da gaskiya. Cikinsa duka gaskiya ne. Shi yasa aka ce la raiba fihi. Babu kokanto. Wanda ya kokanta abin da ke cikin Qur'ani ya kafirta. Ai bis sidqi fi akhbarihi, da gaskiya a labaransa kaf. Sannan bai tsaya nan ba, musaddiqan lima baina yadayhi, yana mai gaskata abin da yake gaba gare shi. Ba don Annabi Muhammadu ba, da an karyata annaba da suka gabata. Tunda sun ce annabi zai bayyana, Annabi Muhammadu da bai zo ba, za a ce to su ma sun yi ƙarya. To ya zo ya tabbatar haka yake. Qablahu min al-kutubi. Wa anzala at-taurata wal injil. Ya saukar da Taurata, littafin Annabi Musa. Injil, littafin Annabi Isa. Aya ta huɗu, min qablu, ay qabla tanzilihi alkitabu alladhi huwa alquran. Nan an saukar da Taurata, Injil tun kafin saukar da Alqur'ani. Ay qabla tanzilil Qur'an, ay alkitabu alladhi huwa alquran. Tauratan nan ko Qur'anin nan hudan, ko dukansu shari'a ne. Wanda ya bar littafin da aka saukar ya gama bata. Ya bar littafi Allah ya kama naisha, ya kama falsafa. Halu bi ma'ana hadiyan min ad-dalalati, hudan ma'ana hadiyan min ad-dalalati, yana shiryatar da mutane zuwa ga ainihin daga bata. Khairul kitab kitabullah. Linnasi, mai shiryatarwa ga mutane, mimman tabi'ahuma. Wa ubbira fihima bi anzala, da aka zo kan Taurata sai aka ce anzala Taurata wal injil. Wa fil Qur'ani aka ce bi nazzala. Mal farq? Wancan anzala, wannan nazzala. Anzala an saukar da shi ne gaba ɗaya lokaci guda, isa yake da wuyan karatu. Wannan ko nazzala kaɗan kaɗan ne. Idan kana son kai karatu, ka gane karatu, ka zo ka bi layi kana yin kaɗan. In ka ji zai yi aka ce alhamdulillah. In ka ji da laushi laushi ka ɗiba, amma hattara ka ɗebi daidai yadda za ka je ka yi nazari. Idan ka ɗauki karatu baka je ka bita shi ba, ka ci amana, ka ci amanan malaminka, tun da ka wahalar da shi ba riƙewa za ka yi ba. Lallai duk abin da ka karanta ka je ka yi nazarinsa, ka yi nazarinsa, ka bi ka dandake shi, ka dandake shi. Shi ne aka ce karanci darasi idan za ka kana bita, to sai ka bita shi sau to bakwai, ba bakwai ba ne ba. Ranan farko ka yi shi sau bakwai. Rana na biyu darasin jiya sau shida. Sai ka koma kuma a fara rage sau biyar, sau huɗu, sau uku, sau biyu, sau ɗaya. To wannan darasi ko ka bashi ba zai ɓata ba. Ya riga ya gama zama. Kuma karatun da tadabburi. In kai haka shine za ka yi, don akwai mutane da dama ana ta karatu, a karatun ba albarka, karatun baya zama saboda an kuskure hanyar. Karatu ne kawai wanda ka ɗauke shi kamar wata kibiya. In ka ga abun farauta ka ɗauko ka farauce shi, daga nan ka tarkata karatun ka ajiye shi a gefe. In ka ga wani biyan buƙata ka fito da karatunka, in ka gama samun biyan bukatan ka shi kenan sai ka tattara karatun ka ajiye. To an yi haka koyan tafi. Al-muqtada lit-takariri, wanda ya hukuntar da maimaitawa. Li'annahuma unzila daf'atan wahidatan, Taurata da Injil. Bi khilafihi yani Qur'an. Wa anzala al-furqana bi ma'ana al-kutub al-fariq. To kafin aje wa anzala al-furqana misalan bi khilafi al-Qur'an. Akwai na haru ta bakin naku, amma babu komai a ciki. Kai da komai. Ko قال القرطبي في تفسيره جزء نهدو شافي نبير.
Wal Qur'anu nazzala nujuman. Qur'ani ya sauka guntu guntu, kama abin da ce wata wata. Nujuman shay'an ba'da shay'in. Falidhalika qala nazzala. والتنزيل مرة بعد مرة، شيني تنزيل. والتوراة والإنجيل نزلا دفعة، haka aka saukar da su lokaci guda, aka dunkule aka kawo su wahidatan. Falidhalika qala anzala. Wa mimma yadullu ala hadha at-tafriqi, abunda ke nuna wannan bambancin, inkarul mushrikina, ƙaryatawan mushrikai na cewar nuzulul qur'anu ala nabi mufarraga. Suka ce don me ba saukar mata da shi a dunkule ba kamar yadda aka saukar da littattafan da? To ai littattafan wannan an kula da shi sama da littattafan da da ana iya hadda su. Wa talabu an yunazzila jumlatan wahidatan kama an unzilat at-taurat wal injil, kama fi qawlihi ta'ala: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Wannan ya nuna mana in za a yi karatu kenan, in dai kana son ka zama malami, to dole sai dai ka je ka lizinci layi, ka lizimci zauren malamai, ta inda za ka dinga ɗauka kaɗan kaɗan. Duk littafi in ka ɗauka za ka yi shi daga bango zuwa bango, daga bango zuwa bango. Saboda kana wa qala allazina kafaru, haka arna suka ce, laula nuzila alaihi alqur'anu jumla wahida, don me ba saukan masa da Qur'ani ba a dunkule? Yace ayya, kazalika, an saukar da shi ne kaɗan kaɗan don wata hikima. Linusabbita fu'adaka bihi, don mu ƙarfafa zuciyarka da shi. Warattalnahu tartila. Shikenan wannan naharu. Can wa anzala al-furqan. Wannan furqan sufa ne bi ma'ana al-kutub. Allah ya saukar da ainihin littattafai al-fariqatu bainal haqqi wal batili. Wa zakarahu ba'da zikri salasati. An kawo furqan bayan uku: Taurata, Injil, Qur'an. Liya umma ma adaha, don ya tattaro ma banda waɗannan littattafai, ai akwai littattafan da aka saukar. Labari na nuna an saukar da littafi wajen 104. Min baqiyatil kutubi almunazzalati ka suhufi Ibrahima wa kullu wahyi anzalahu Allahu ala nabiyyi. Innal ladhina kafaru bi ayati llahi, lalle wa'annan da suka yi tawaye, suka yi taurin kai wa ayoyin Allah, alquran wa gairihi, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallahu aziz galibun ala amrihi, fala yamna'uhu shay'un min injazi wa'adihi, ba wani abu da zai hana masa zartar da alƙawarinsa, wa wa'idihi, ko gargaɗinsa. Zuntiqa, mai ramuwa ne na ainihin ramuwa a uquba shadida liman asahu la yaqdiru ala mithliha ahadu. Inna Allaha la yakhfa alaihi shay. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu da ke koyewa gare shi. Ya'lamu khayinatal a'yuni hatta ma tukfi sudur, ka'in fil ardi wala fis sama, li'ilmihi bima yaqa'u, saboda yana sane da abin da yake aukuwa ainihin fil alami min kulli wa juz'i, abun da ke saukowa a dunkule ko abun da yake a ɗaya ɗaya, guda guda. Wa khassahuma bizikri li'anna al-hissa la yatajawazuhuma, ai tunani bai iya wuce su, imma kulli wa imma juz'i. Akwai naharu. A hadha ishara ila raddi, raddi ne ala al-falasafa alladhina za'amu anna Allaha ya'lamu al-kulliyati. Isa zaka ga mai Izziya ne ko ya'lamu al-kulliyati, ba akwai juz'iyati ba.
Ya'lamul kulliyati wal juz'iyyati. Ashe raddi ake wa philosophers masu cewa Allah ya san dunkule ne amma bai san ɗaya ɗaya ba. Wala ya'lamul juz'iyyati fa kafaru bi zalika, suka ridda da wannan maganan. Kama kafaru bi qawlihim, kamar yadda philosophers suka kafirta bi qidamil alami. Kun ga maganan ko? Na cewar duniya ainihin ba ta da farko, halittu ba su da farko. Amma wanda suka fara cewa halittu ba su da farko philosophers ɗin Aristo. Daga nan ‘yan barandansa, ɗaliban shi har zuwa kan Ibn Sina. Hayya bi qawlihim ainihin bi qidamil alami maddatan aw naw'an, imma sunadarin ko kuma ɓangarori. Wa bi inkarihim hashar al ajsadi, sun ƙaryata tado da jikunkuna har yanzu. Suka ce ba jiki zai tashi ba, rai ne. Wa qawlihim innal hashara lil arwahi faqat. Hasharu da za a yi rayukan za a taro, amma jiki ya ƙare. Shi isa suke cewa wane ya rasu. Shi isa musulunci ce bai rasu ba. A'a, mutuwa yayi. Yana nan Allah zai dawo da shi. Asalin rasuwa amma dai Hausa ne ya taso gaskiya ya dace da maganganun philosophers masu cewa wannan jikin zai ƙare in ya ruɓe ya wuce kenan ya ƙare ya rasu a cikin ƙasa. Saboda haka nan ko za a yi azaba za a halitta wani jiki ne a yi wa waccan rai azaba da wani jiki, amma wannan jiki ya ƙare. Allah ya ƙaryata su, wannan jiki Allah zai dawo da shi. Jikin nan da ya ƙiyamun laili shi Allah zai kai aljanna. Jikin nan da ke yin azumi shi ne wanda Allah zai kai aljanna. Jikin can da ya saɓa wa Allah shi ne Allah zai masa azaba. Wal haqqu anna al ba'sa bir ruh. Gaskiyar magana tashi za a tada rai wal jasadu ma'an da jikin. Wannan jiki da yi ƙiyamun laili shine wanda Allah zai daɗaɗa masa jin masa daɗi a aljanna. Wannan jiki da ya ƙaryata Allah ya ci gaba da yin abin da ya ga dama shine wanda Allah zai yi isa sai da ake mutum ya mutu. Za ka ga in kana karanta littattafan addinin musulunci sai dai a sa ta'o. Alaman ya mutu kenan, tuwfiya. Allah ya yi masa cikawa. Za ka ga ai an hana sai a cewa wa annabi ya haku ko kuma annabi ya cika. Ya yi wafati ko? Ya yi wafati. Amma ba a ce annabi ya rasu. Ba sai rasuwar annabi. To sai dai wannan ladabi ne a kalmomi, sai wanda suka yi nisa a ilimi suke iya bambance hatta kalman da za ka faɗa ana buƙatar tarbiyya a cikinta. Baka gani ba idan misalin akan ce zan yi kashi, akan ce zan yi bayi, wane ne fi? Bayi. Da Allah kai yaro akwai wurin zagayawa? Shi zagayawa? In ka bi ta nan ma za ka iya zagayawa. Go, shi ka dalla sha sha sha. Ina Bahaushe? Kai ne Bahaushe ce ina ne bayi, ina son zagaya, akwai wurin zagayawa a masallacin nan? Sai ce akwai wurin zagayawa. Ya girmama shi dai ɗewo masa ruwa, a ciki ma akwai ruwa, amma ga wannan buta ko za ka yi alwala. Ya ce sannu yaro, ta Allah ma kai kai na ai mutum, amma wancan isgilanci yake min ƙarshen da wuya ma ce ba ka jin Hausa, ƙarshe da ce maka shegantaka ce. To saboda haka wal jasadi ma qurratul ainaini ko na aka ɗauko wannan magana ya shafi 63. To sai a koma daga inda aka taso aya ta 6 kenan. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Allah shine mai suranta ku, fidda design ɗin halittun halittan ku a cikin mahaifa. La dakhala li ahadin. Ba mai tsawon baki. A cikin cikin nan za a yi masa dukkan komai. Ba za ka manta halittar ɗan raƙumin mu ba, da aka kawo mana. Ɗan raƙumin ne bai fi kama sillen nan ba. Amma ga doron, ga cikin, ga ɗan wuyan ya yi sama, ga baya wani gurbin bindi-bindi, ga ƴan ƙafafuwan zolo-zolo, amma bai wuce wannan ba. Sai dai sifan dogo, amma ai ɗan ƙarami ne guntu bai kai fensir ɗin nan ba.
Aka zo mana da shi a takarda, muka kwance, muka dinga kallo, har yanzu ina nan an rubuta shi a cikin zuciyata. Hotonsa da nan a aji, ina kallon sifansa. Ana tuna halitta, shi ma mai fiɗan da ya je ne kawai ya ga ɗan an yanka wata raƙuma, ya ga ɗan sai ya kwanson shi ya kawo mana. Ko zai ƙara mana wani imani. Yusawwirukum fil arhami. Kaifa ina aje ya sha huɗu. Ba kama ko ya sha huɗu. A to bai mu duba wala yusawwirukum fil arhami, babu kaifa ko wala yusawwirukum fil arhami. A akwai kaifa ya sha. Sai dai dan ciki bai kawo shi. Shine wanda ya suranta ku ya fitar da dukkan halittun ku a cikin mahaifa. Kaifa ya sha min dhukuratin aw wa unuthatin wa bayadu fari ne wa sawadun ko baki ne wa gairi zalika. La ilaha illa huwa al-azizu fi mulkihi. Shine buwayayye a mulkinsa, al-hakimu fi sun'ihi. Na'am, akwai na harko. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th. Jama'a, ya mutane nan Adam, musulmi da kafiri, ya'yan Adam gaba ɗaya, idan kuna shakkan tashin kiyama, to ku dubi wannan. Fa inna khalaqnakum min turab. Mun halitto ku ne daga turbaya. Wannan ƙasar nan da ake takawa, daga nan aka halitto su. Thumma min nutfatin, daga nan aka wannan farkon halitta kenan Adam. An halicce shi ne daga turbaya, a jikinsa aka ɓalla wani ɓalle aka yi matarsa, haƙarƙarinsa aka ɗiba ko aka ɗauka aka halitta matansa, suka wai gari miji da mata suka rayu, domin duka jinsi ɗaya ne, mace ɓalli ce daga cikin namiji. Min turabi. Summa daga nan aka ci gaba da halitta. In an ce misalin wanda ya halitta mutum daga ƙasa, in ya ce bayan ya zama ƙasa zai tada shi, zai kasa? Dama can da ƙasar ya halicce shi. To ƙasa ta zo ta cinye shi, ce zan fito da shi daga cikin ƙasar. Ya ce wannan min babi aula. Summa min nutfatin, daga nan daga maniyi. Summa maniyin ya zama min alaka, ya zama ainihin gudan jini kakkaura daskararre. Summa min mudga, daga nan ya koma tsoka. Mukhallaka, wata tsoka, wa gairi mukhallaka. Linubayyana lakum, wannan don mu nuna maku ga fa yadda za a yi tashin kiyama, ga fa yadda Allah ya halicci aina a duniya. In ya ce zai tada kiyama, ai min babi aula, kiyama ta fi sauƙi. Wa nuqirru fil arhami ma nasha, muna ajiyewa a mahaifan nan wanda muka ga dama, wani a sako shi ai barinsa ila ajalin musamma. Thumma nukhrijukum tifla, sannan mu hiddo da ku kuna a tafa. Thumma litablugu ashuddakum, daga nan ku kai kololon ƙarfin ku 33 ɗin nan zuwa sama, mutum yana ci da kansa, a wurinsa ba mustahili. Wa minkum man yutawaffa, cikin ku akwai mai cikawa. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umur, ainihin cikin ku akwai wanda ake mayar da shi koma baya. Kaga an ɗauko shi yadda ake ɗaukan ɗan jinjiri, haka ake ɗauko shi a ajiye. Hatta wuyansa aka ce in ya kwanta, wani malami da ke ba da labari, in ya kwanta haka sai an tallaba shi. Dole in an ɗauko shi a sa a tallaba kan. Kuma an zauna da shi sai ya zauna. In yi haka sai an ɗaga shi. In ya ajiye hannunsa a nan sai an ɗaga hannun. In ya kwanta ya ajiye hannunsa haka sai an ɗaga hannun an ɗora cikin ciki. Sai dai ya motsa baki, in zai ci abinci sai an sa masa a wannan. Masu mahu jagare. Hausa ta ƙare. Yanzu an matsa muku turanci da kusa. In za a ciyar da yaro abinci, me ake sa, Muhammadu Sani? Kashu. In za a ba yaro abinci, ba ga uwa ta ɗaura masa wani abu ba, a ta ba shi duk abu ta ruwa.
Da wasu na aka kula ku. Mu muna da suna sa Fulatanci. Jagare. Babu sunan shi a Hausa ta kure. Ya ba a ina wannan wayan ka fita tsallake. Zauna a cikin gida da za mu muna da kalmomi. Eh, kaman ke wanda za a ɗaura ba shi ne. Eh, a yanka shi haka sai a sa ai ta ce abin na zuba. In ana ba shi shayi ina zuba a jiki, ana ba shi nono yana zuba a ciki, da cokali a buɗe bakin a sa masa can in ya ji ya ƙoshi rufe bakin ki. Da shi ya ƙoshi, ya ƙoshi, ya ƙoshi. A zo da ainihin abun nan a goggoge, a zo da wannan a goggoge, a kwance, a je a ajiye, a canza masa riga. Haza arzalul umur. Ya kuma mafi ƙasƙancin rayuwa. In fitsari ya kama shi a nan zai yi. In ba haya ta kama shi a ciki zai yi. In aka fuskanci ba haya sai da ce ko fita, ko fita, ko fita, sai na jiki. Kai, a yi wa mutum tsarki a farko, a ƙarshe a zo ana mutum tsarki. Ta ɓaci. Sai sa annabi ya roƙi Allah kada kai mutum arzalil umur. Ya abin haka arzalil yuraddu ila arzalil umur. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'an, likai la ya'lama shay'an, ya zama bai san komai ba min ba'di ilmi. Ina Qur'ani ya ƙare, ina waye babu. Wa taral arda hamidatan, zaka ga ƙasa bushe. Hamidatan, ai kaga shi da ba za a ce alhamdu ba, dole sai ka ce alhamdu. Amma ka ce ha, wannan busashe kenan, bushe da ƙeƙashewa da mutuwa. Hamidatan ta mutu. Fa idza anzalna alaiha alma, idan muka saukar da ruwa a kanta, ihtazza, sai ga tana motsi, ta kumbura, ainihin warabat, ta faɗaɗa, wa ambatat min kulli zawjin bahij. Wa qala Allah ta'ala, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah ke sanar da abin da duk wata mace take ɗauke da shi. Sai ka ji shashashu suna cewa likita ma ya sani. Ha, likita ba sai da aka halitta shi ba sannan ya gan shi a madubin dubarudu. A tsakanin yadda aka halicce shi. Kai ko da aka halicce shi, me ya sani a jiki? Sai ka tambaye shi, ɗana an ce yana nan namiji ne, ɓarawo ne shi ko kuwa? Da aka ce ɓarawo ne ko ba zai yi sata ba, daga nan likita zai maka haka, kai mahaukaci ne ko? A'a, ce aka ce ka sani. To zai zama dogo ko zai zama gajere? Nan ma sai ta iyayen mu ala andi. To ba wannan ba, baki zai zama ko fari? Ba ka kallon uban ce baki zai irin ka. Ba ka kallon ka ce fari zai. Wanda sai ya girma tukuna sannan za a gane. Da unsa. Don haka ba wanda ya san gaibi. Wannan ɗaya daga cikin kiyakiyan gaibi. Don ana ce don an ce Allah ne ya san abin da mace take ɗauke da shi, ai kaga sai ce, ai likita ya san. Me likita ya sani? Yanzu misali inda za ka samu mace ce to ga wannan yarinya za ta haihu ko ba za ta haihu. Yanzu a jikinta za kai wa likita a auna ka gani za ta haihu ko ba za ta haihu ba, likita. To Allah ya san wacce za ta haihu. Allah ya san wacce ba za ta haihu ba. Allah ya san wannan zai haihu. Allah ya san wannan ba zai haihu ba. Ba abun da ɗan adam ya sani. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Kai wanda ya bar Allah ya tabe. Wanda ya ce zai ja da Allah ya gama asara. Ya gama taɓewa. In kana neman sahuhu safihi, shi ne wanda bai imani da Allah ba. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham. Yaushe ne mahaifa ke kafewa? Gadat yanzu ta daina haila. Ko kuma yayin da a ainihin shike a nan mahaifan ta buɗe, ɗan na fita ta koma ta tsoke. Wa ma tazdadu, yaushe take daɗuwa.
Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kowanne a wurin Allah ya san faɗin ƙaruwan da take, ya san ƙarama a inda take, ya san dukkan komai. Subhanallahi amma yasifuna. To, nan ya zo ƙarshe ko? To, na ga nan za mu haƙura. Duk inda muka kai da son harkar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.